Fa. Wajen ya nuna da ɗan yatsansa ya ce fassara ayar kamar ba ta yi miki daɗi ba, umman bawan Allah. Riyaf ta yatsuna baki tana faɗin, ban san fassarar ba ai, balle ta ƙi min daɗi, abban bawan Allah. Sharif ya murmushi yana mai da dubansa wajen Malika ya ce, Malika, ki bani fassarar ayar da ke cikin Suratul Nisa ayar ta 3. Malika ta zaro ido da sauri ta shiga karanto surar a ranta har ta zo daidai ayar ta karanta a ranta, ta sake karanta kafin ta shiga faɗin ayar. Bayan ta gamsu da ta fassarar da ta shanye a kanta ta ce, Wa in kiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Idan kuwa kuna ta fara fassarar kamar haka. Idan kuwa kuna jin tsoron rashin yin adalci a wajen marayu, an halatta muku auren biyu, uku ko huɗu a cikin launin matan da ke burge ku. Amma idan kuna tsoron rashin yin adalci a tsakaninsu, ku auri ɗaya tak ko bayin da suke a ƙarƙashinku don gudun aikata rashin adalci a tsakaninku. Barakallahu fiki, ya faɗa yana sake kallon Riyaf da kumatunta suka yi ɓulɓul ta cika ta batse. Alamun an nuni da tab take da fashewa da kuka. Sai na ga kamar kina fushi bayan kin san da haka kuma kika ɗauko haka. Muryarta ta rage sosai, ita ma tana sake sadda kanta a hankali ta yadda ko yanzu sai da ya sake duko da kansa sosai don ya ji furucinta. Ta ce, yayanmu dai baka tsufa ba balle na zaton tsufa ne, haka kuma ka san na san ɗaya ka fara aure wacce aka jaddada. Idan kun san ba za ku yi adalci ba, ku zauna da abin ku ita ɗayanku. Ba haka kuma an ce muku ku ƙara idan za ku yi adalci a cikin launin matayen da ke burge ku. Wace ce ni da zan ja da rubutaccen bayani cikin Alƙur'ani mai girma? Ta biyun ta faɗo ne a cikin zanen ƙaddarar kayayenmu. Muryarta kuwa ta ƙasa-ƙasa a wajen karanta wannan wajen don ta shaƙe ne a lokacin, amma ba don ba ta son kishiya ba. Yayanmu, na ɗauko surar nan ne don ita ta kwanta min a cikin zuciyata a yau. Ko akwai laifi a zaɓar surar da ake son samun gyara a cikinta a karatu a gaban akaramakallahu abban bawan Allah ne? Mama da umman su suka sake haɗa ido da junansu a karo na ba adadi, suna ɗan zaro ido sannan suka sake kallon mutanen nan uku. Domin Riyaf ke magana amma ta bar mutane da yawa da son jin abin da take faɗa, don kuwa Sajiya Malika da Siniyat har karkata kai suke, sai dai kash ba san aikinta na magana ƙasa-ƙasa ba ne da ba su wahalar da kansu ba. Shi kam shaƙa ya sake yi don so yake yi ta yi alamu na kishinsa ya saka ta aikata haka. Shi so yake ta nuna wani alamu amma sai dai ta ringa sake zurmiya shi ita tana tsira lafiya. Wannan ai ba adalci ba ne sam. Ransa ɗan hargitse ya buɗe bakinsa ya ce, kina nufin ke ɗin dan kin zame min dole ne? Riyaf ta sada idanuwanta don ita ma abin ƙara ƙona mata rai yake yi. Amma ba komai, yadda ta nemi shiga gidanta don ta musguna mata, za ta bi da ita daidai da salonta. Mama ce ta ɗan gyaran murya da ya saka Sharif ɗan ɗagowa yana kallonta. Da idanuwanta ta masa nuni da falon. Abin mamaki yana bin jama'ar ɗakin da kallo ya ga kusan kowa hankalinsa na kansu, kuma yanayi ne na suna son jin abin da suke faɗa. Bai san lokacin da ya furta la yana kallon su ganin kowa ya zabura ya mai da hankali kan Ƙur'aninsa ba. A yanzu da ya kama su. Kallonta ya sake yi ya ba ta damar ci gaba da karatun. Gaba ɗaya sai yake jin kamar da gangan ta ɗauko surar nan, sai yake jin Kawai nemansa take da fitina a kan surar nan. Ita kuma ta yi kamar bata san komai a kan tunaninsa ba. Ta karanta ta gama ya ɗora mata wajen da ya san ta iya neman rigimar ce irin ta maman bawan Allah. Ya gama ta koma gefenta ta zauna. Bai wani ja hira ba ya addu'a aka shafa ya fara miƙewa ya fice. Yana miƙewa ne ta miƙe tana saɓar akwatinta sai dai bata kai ga fitar ba mama ta dakatar da ita tana tambayar ta inda za ta je haka. Nihad ta ɗan gigice tana faɗin mama zan je can ɓangaren namu ne na sauke kayana. Mama ta ɗan murmushi tana faɗin Nihad ke da ba kawo miki kayanki ke ba kawo miki kayanki an saka ba, yanzu za mu je mu ga yaya za mu gyara tsare-tsaren ɗakunan naku, idan ya so sai a kira kamfanin nan su zo su gyara komai duba da an zuba gadaje a wasu ɗakunan ne, wasu kuwa tsofaffin gadaje ne a ciki. Zo zauna da 'yan uwanki bari mu je mu dawo. Mama ta ƙarashe tana miƙewa da hijab ɗinta a jikinta suka fice ita da inna. A kan dole ne har ta dawo ta zauna du'a takure don ba wani sabawa ta yi da 'yan matan gidan ba. Uwa uba ga tsoron ummansu da take yi yanzu ga kuma Riyab da take jin ta gama cika wajen. Riyab da ke saman kujera ta cire mayafin da ke lulluɓe da ita tana amsa wayar mama da aka ɗauko mata tana faɗin anya Malika ina da lambar yarinyar nan a kaina kuwa. Malika ta ce antinmu kina ta kaucewa abin nan ne don Allah mu dai ki kirawo ta ta zo ta wuni ta kuma kwanar mana ta yadda za ta gama shirya mana hawa. Kin san me so nake na ga yaya za mu kwashe da shi. Shiru ta yi sakamakon muntsinin da ta sha wajen Zara'u tana nuna mata ummansu da ke ba Jiniyo da babban dankalin Turawa. So take ta miƙe ta bar wajen sai dai ba ta san ina za ta nufa ba. Hasali ma za ta iya rantsewa ba ta taɓa hawa saman can ba. Gashi ba zai yiwu a yanzu ta fita tsakar gida ba don can dama ya tsani wannan ɗabi'ar da take yi. A kan dole take zaunen nan dai tana sauraron muryar Rehab na waya da wata har ta gama tana faɗin cewa kun take sa'a ta ce za ta zo yanzu sai maganar kuɗin me kuke nufi an mata? Ta ƙarashe tana ɗaga musu gira ɗaya. Zara'u ta saka dariya tana faɗin wayyo antinmu wa zai biya kuwa bayan ki haba babbar yaya. Rehab ta zaro ido tana faɗin wace ni na ɗin wannan iyayen kuɗin gyaran nata haba dai ni ma mama ce zan maƙalewa yara. Ummansu da ke ƙara shafa bayan Baby Taufik ya yi gyatsa yana limshe ido don yana son a ɗora shi a kafaɗa. Ana shafarsa ta dunguro shi saman kafet tana faɗin kai malam kama kanka ku ji min mutum da iya yi na ciyar da kai a na baka ruwa na saka ka kafaɗa yanzu ka ringa mintsinina da wasu 'yan haƙoranka uku. Je ka ga iyayenka can ku ƙarata haba dai. Kuka ce me? Ƙanwata za ku shigar wa aljihu ku ana tawalawa da iyayen kuɗin gyaran nan masu tsadar gaske kamar za a canza mutum fata. Ku kama kanku idan kuna kamawa ke ma ba miji ne da ke ba amso a wajen shi ko kuwa ku raka ta ku dukar da kanku sai a ji tausayinku. Wani maƙoƙo ne ya sake tsaya mata a ƙahon wuyanta ta cika fam ta cika ta batse tana kallon dukkan abin da yake faruwa kamar suna yi ne don sun ganta a zaune a wajen. Hakan ya sa ta sake haɗe rai iya haɗe rai sai dai ba halin nunawa ko nuna rashin ɗa'a irin na da. Duba da yanzun nan aka gama zama ta gama zama da ɗuwa ba ta gama zama da ɗuwawunta ba balle har ta samu damar nan. Ƙafarta da aka shafa da wani abu mai laushi ya saka ta zabura tana ɗage ƙafafuwan nata tare da faɗuwar gaba. Taufik da ke rarrafansa ne ya je wajen ƙafafuwan nata yana wasan shi. Wani bayyanannen harara ta maka yaron haɗi da jan tsaki ciki-ciki tana janye ƙafafuwanta wanda tas a kan idanuwan iyayensa ciki har da Riyab Da sam bata ji daɗin wannan abun ba. Malika ce ta miƙe tana ɗauke yaran haɗi da ƙwalawa Lalle kira. Fitowa ta yi ta ci ɗamara a ƙugunta da abin goyonsa tana faɗin, tun ɗazu na shirya goya shi, amma ban fito ba ina jira a yi kirana, sai yanzu ya gama ko? Taho mu je ɗan gidan lallabawan Allah. Ta amshe shi tana saba shi a kafaɗar ta haɗi da faɗin, mu je iya ta goya min kai, kaji? Anti Malika ba ta iya goyo ba. Da ƙaunar yarinyar suka raka ta da kallo har ta shige wa ganin su su biyu kafin Zara ke mai da duban ta kan Malika don tana son fahimtar abin da ya faru. Sai ta ga Malikar na kallon Rihab wacce ta cire kanta kan su gaba ɗayansu. Tana hira da umman su da bata kula da abin da ya faru ba. Sai dai can ƙasan zuciyarta abu ɗaya ne ta sani, idan har za ta ci gaba da kau da kai a haukan matar Sharif kan komai banda wulaƙantar da Taufik, bata ga me yaron nan ya tsare mata ba a duniya. Ba za ta bar ta ta ya galgalar mata da rayuwarsa a banza da wofi ba. Idan kishi take ta fuskance ta ba ta nemi wani izgilin ba. Wasa-wasa su mama suna ɓangaren ciyar kusan magariba kafin suke dawowa. A nutse mama ke sanar musu cewa ɗakunan sun raba kansu, ɗakunan sama ne kaɗai kowacce yake da nata mallakin. Na ƙasa kuwa na iyalansu ne da baƙi idan Allah ya kawo biyu kowacce. Ta sake maimaita musu kalmomin nasiha da zaman lafiya kafin ta ba su damar tafiya, ita ma ta yi sama abinta. Nihab ta fara ficewa da saurinta inda Rihab sai da ta yi sallar magariba sannan suka tafi da su Malika domin so take su taimaka su taya ta idasa fitar da ƙunshinta don ita ma sabon take so ta yi. Ta yi wa kanta alƙawarin ƙunshin ba zai riƙa ɗara sati 2 a ƙafarta ba, haka ma kitso. A hanyarsu ta raka ta ɓangaren nata ne Zara'u cikin ɓacin rai take tambayar Malika da su ɗazu wani abin ne ya ta yi wa Taufik. Malika ta faɗa mata hakan ya sake tunzura ta ta ce, wallahi idan har ta ce za ta takura yaron nan za ta ga rashin mutunci, sai dai ya yi ƙuliƙulin kubura da ni. Kai ko ba za ta takura masa ba ni sai na hana mata zaman lafiya a gidan nan tunda ita 'yar wulaƙanci ce. Duba ki ga irin zaman da ta yi tare da mu har ta tashi ba ta furta kalmar a ba. Bakin tare ya tsami saboda baƙin hali irin nata. Rihab ta ja ta tsaya lokacin da suka yi rabi a tafiyar tana kallon ta ta ce, kar na kuma ji Zara'u da Malika. Na ce kar na sake jin irin haka ta faru. Ku sani Nihad matar yayarku ce ba sa'ar ku ba. Halayenta kuwa idan haka Allah ya yi ta akwai wanda ya isa ya tankwasa ta ne. Akwai mutanen da rayuwarsu su da kansu a tsangwame take kuma su suka tsangwami kan nasu ba wani ba. Nihad da wulaƙancin da take yi tana kiyaye mama, ashe kuwa da sauƙinta. Ba na so ku saka kanku a cikin kokawar da Allah zai iya dawo muku da abinku. Idan na ce haka ina nufin kuma mata ne, ku kiyaye neman fitinar da bata da amfani. Idan kuka yi aure kuka haɗu da ƙannen miji suka nemi wulaƙanta ku yaya za ku ji? Ku girmama ta domin yayarku ce. Idan ba halin yin zumuncin da ita ba ne ba ta so, ya zama dole ku girmama ta. Taufik kuwa da ta yi wa haka ku ƙyale ta da halinta sai ku ga wata rana ta so shi. Idan ta yi gangancin aikatawa a gaban abbansa kuwa wanda ya isa da ita sai ya hukunta ta. Kun gani nan? Ko ni idan matar can ta so zaman lafiya da ni zan zauna da ita domin ban san yaya rayuwa za ta yi da ni gobe ba. Kar ku manta tsakanin harshe da haƙoransa saɓawa ake balle mutum da mutum. Kowa da irin tasa rigimar a tare da shi. Wata kokawar kuwa ko ƙala ana yin ta shine barin yin ta shine alkhairinka. Kun fahimta? Kasancewar ta saba idan ana cikin hira ko raha ko wasa da dariya ko kokawa idan maganar da za ta ja hankalinsu ta Ta kama takan yi musu bayani hankali kwance ba tare da wani kwana-kwana ba. Yadda yayansu zai musu faɗa kan abu ya sa su suma su sadda kawunansu haɗi da amsa ta a ladabce. Da ya saka ta saki murmushi tana faɗin, "Mu je 'yan mata. Idan na saka hakan a raina to zai dame ni, kun ji." Ai kuwa da gudun su suka yi da sa tamkar yara ƙananu.